Dakta, lokacin da nake karatun undergraduate na ɗauki course ɗaya a biochemistry, wanda professor ɗin ya faɗa mana cewar a harkar magani purity, wato tsarki, yana da matuƙar amfani. Sannan in ka duba a harkokinmu na gargajiya, wani gurin ma za ka je ka tarar da ƙura ta yi yawa a kan itatuwan da za a baka, ko ma ledar a ɓaɓɓarke, wani ma maganin da zai baka ledar kawai wadda a nan an riga an yi amfani da ita ne ma zai ɗaɗɗauko ta ya ɗan karkaɗe ta, sai ya saka maka wani itace a ciki ya baka. Me kake tunani harkar tsarki, mene ne ma'ana, mene ne amfanin tsarki a harkar magani? Purity.
Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci harkar tsarki. So farko dai in fara maka da farko harkar contamination. Ya akwai abin da ake kira contamination. So contamination, ka ajiye abu, duk ƙwayoyin halitta duk sun hau kai. Maimakon ka ba mutum ya ce ya sha maganin da zai mai magani, ka ƙara masa wasu adadin ƙwayoyin halitta. Wanda ƙwayoyi suna shiga shine za ga muna da harkar su typhoid ɗin nan. Ƙasashe da dama duk ba su da typhoid. In ka ce musu typhoid, saboda suna misali ruwan su mai kyau ne, yanayin da abin da za su sha za ga suna ƙoƙari su tsaftace shi. Sai ga cewa irin cututtukan nan ba su fiya samun su ba, su harkar cholera su wane ne. Su farko kenan ɗaya. So sannan in ka dawo kan shi kansa maganin kansa, ya danganta a yadda yake. Magani ne yake ruwa-ruwa, magani yake itace ne shi, ruwa-ruwa ne shi, dafa shi aka yi ne aka yi ciki. Idan ka duba shi za ga akwai abin da muke kira bioactive compounds da dama a ciki, wanda wasu daga cikin bioactive compounds ɗin su ne suke taimaka gurin magance cutar. Wasu da ciki ba lallai su ba ne, kawai dai suna cikin plant ɗin amma ba lallai su suke aiki ba. Shi yasa muke amfani da harkar kwamfuta ba mu gano, da harkar lab mu gano ainihin wanne ne ke zuwa, don mu duba mu ga ya wannan zai iya shiga ramin ko ba zai iya shiga ba da abubuwa. So ka ba mutum abin da maybe idan ya yi yawa a cikin jiki, misali ba ainihin shi ne yake maganin abin ba, kuma idan ya shiga cikin jiki ya zama da yawa zai iya samar maka da wata matsala maimakon kai magani. Misali maimakon ya zama a magani ka haɗa shi ya haɗe ne ya camuɗe, wanda gabaki ɗaya ma ya yi ƙasa, wani abu ya rufe shi gabaki ɗaya ma ba zai bar shi ma ya je ya aikin ba ma a cikin jiki, maimakon ya aikin ma sai zai samar maka da cuta. Purity da kake faɗa yana da matuƙar muhimmanci. Duk maganin nan da kake gani, akwai mutane magungunan da ake samu daga cikin bishiya, amma ba wai kawai haka ake sha ba, sai an je an duba an ga nawa ya kamata a ba mutum, sannan ya tsarkin sa yake, an ciccire duk wani abu da yake iya hana shi aiki ko yake iya rage masa aiki, sannan a ba mutum magani. Gaskiya wannan yana da matuƙar shi ma ƙalubale a yadda ake harkar magani a wajenmu.
Sannan ina ga akwai tambaya da zan yi akan harkar magani, sannan daga nan insha Allahu sai mu shiga irin harkar damarmakin da ka samu a cikin rayuwarka. Ina ga tambayar tana da alaƙa da wato shekaru. Ka san wani lokaci za ka ga za a ce maka misali in ka siyo Panadol, idan yaro ne ya sha ko rabi, ko kuma akwai ma na yara wanda ake yi daban. Wani kuma ka ga a ce idan kai shekarunka sun wuce kaza ka sha adadi kaza. Amma da yawa za ka ga in aka zo maganar maganin gargajiya ba a fiye bambancewa ba tsakanin irin shekaru ko kuma irin ma adadin da mutum ya kamata ya sha. Me za ka ce game da irin tasirin da shekaru suke yi da kuma adadin magani? Mene ne alaƙar wannan da magani? Shekaru.
Eh, yana da alaƙa mai matuƙar muhimmanci. Duk sanda ka je gurin likita zai tambayi menene weight ɗinka kafin ya rubuta maka magani. In ka je yaro zai ce kai kanka meye weight ɗinka, ya san shekarunka misali, yana da duk bayananka akan kwamfuta, maybe yana da weight ɗinka, nauyinka, ya san me nauyinka, ga tsawonka duk ya sani. So wannan yana da alaƙa da yadda ake sarrafa magani. Shi magani ba shansa ba, ya jikinka zai iya sarrafa wannan maganin. Misali wani za ka ga an bashi ga dosage ɗinsa, ga dosage ɗin in ya sha maganin za a gani. In ka ba wani zai ce maka yana shan maganin ya yi bacci. Maganin ya ake son ka sha kai bacci, da ya sha sai baccin sa. To magani wani kuma ya sha ya ga ce maganin ma bai yi adadin da zai kai shi level ɗin da zai fara masa aiki a cikin jiki ba. Saboda shi gaɓoɓin jikinsa, abubuwan da suke sarrafa magani, sinadaran da suke sarrafa magani na cikin jikinsa ba su da, misali ba su da ƙarfin da za su iya sarrafa wannan maganin.
Misali, ka bashi ko dai ka bashi kaɗan wanda bai kai adadin da ya kamata idan ya sha zai mai tasiri ba. Akwai abin da ake kira, idan ka sha magani na baki, akwai abubuwa sarrafa, za a sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban har ya zai shiga cikin jinin ka, ya je inda zai maka aiki. So ka sani fa tun a hanya yake ta raguwa ƙarfinsa, kamar mutum ne ya sa turare daga gida. Ka sa turare daga gida, awa 1, awa 2, awa 3, zai ta raguwa har ka je inda za ka je, in taro ne za ka yi, ya danganta, amma za ga ya ragu ba kamar sanda ka fesa shi da yawa ba. To kaga shi yana ta raguwa. To su wanda suke samar da maganin, kamar pharmacist da suke formulation da abubuwa, sun san adadin da target suke so ya je can. To za su ba magani daidai adadi kaza, sun san zai ta raguwa ne har adadi kaza zai je inda ake buƙatar sa zai maka aiki. Ɗaya kenan. Sannan dosage kenan na wannan. So kaga wannan in ka duba za ga cewa abin da zaka ba yaro ba zaka ba babba ba. In ka ɗauki ko abin da zaka ba babba ba zaka ba yaro ba. In ka je ka ɗauki magani paracetamol ne, ka je na ruwa ake ba yara wanda shekara 6 ba 7. In ka je ka ɗauki paracetamol guda biyu da kake ba manya ka ba yaro, zai iya masa illa. Zai masa illa saboda sinadaran jikinsa ba za su iya sarrafa shi ba. Haka wannan adadin dosage ɗin yayi mai yawa zai iya jawo masa cututtuka da abubuwa da dama. Wannan shine in ka koma na gargajiya ɗin. Akwai mutanen da zaka ga suna faɗa ga adadin da zaka sha. Na san su ma sun samu ci gaba ƙwarai da gaske. Ko a yadda na ga suna talla, na ga hakika an samu ci gaba, tunda za su iya ce maka za su suna iya formulation yanzu, irin su ce ga shi maganin, ga adadin da zaka sha, kaza kaza. Suna ƙoƙari a wannan ɓangaren, gaskiya ana samun ci gaba. Amma dai da za su kuma wannan cikin bincike, shi ma bincike shi zai nuna maka adadin da ya kamata a ba yaro da adadin da ya kamata a ba babba.
Mun gode sosai, dakta. A yanzu muna so, dokta, mu ɗan canja wato fagen tattaunawar mu koma irin damarmakin da ka samu a rayuwa. Akwai wani post ɗinka da na karanta kake cewa kai idan ka samu rejection kana ɗaukan darasi ne daga cikinsa, lesson kake nema daga cikinsa a wurin neman wata dama da kake yi. To me za ka faɗa wa masu kallon mu akan irin wannan ƙalubale da kuma gwagwarmaya ma da aka yi wurin neman damarmaki na rayuwa? Yanzu kana aiki a nan Istanbul Arel University, sannan kuma ka je China, ka je Amurka, sannan ka yi magana ma akan wato ka yi applying zuwa wata jami'a da ake cewa Koç University, inda ka ce nan ma an yi shortlisting ɗinka, sannan daga baya ka samu wani tuition waiver. Na tabbatar ba nan kawai ka tattaɓa ba lokacin da kake neman opportunities, kake neman wato dama da tallafin karatu. Wani irin labari za ka ba mu akan irin gwagwarmayar da kai kafin ka kai inda ka kai?
Yau farko yanzu bari fara maka kamar sanda na apply na Koç University, na admission ban samu ba. Duk da yake an shortlisting ɗina, misali an sani cikin wanda za a iya bawa, daga baya kuma ka san za a kuma rage, wato a biyo ta kaina wasu ban samu ba. Akwai abubuwan da na sani a wancan lokacin da zan yi. Yanzu kamar jaraba wannan ta da ake kira TOEFL ɗin nan, na English exam ne, wanda za ka yi English exam a testing ɗinka ka ci wani adadi sannan ka tafi. Lokacin duk ban yi wannan ba, irin su IELTS da aka amfani da ita da GRE duk nan. So irin wasu da na sani a wannan lokacin zan yi su sosai, saboda na ga suna ƙara mutum damar samu. Na san su lokacin, amma kai na bai buɗe ba sosai da su, ban samu wanda zai ganar da ni ba, ya fuskantar da ni lokacin ga abin da ya kamata ka yi. Ba kamar yanzu yadda muke ga yara ba da matasa, za mu gaya musu ga abin da ya kamata ku yi. A duniya yanzu abubuwa ne yana kamar da kake so ka samu dama a ƙasar ka ta Najeriya ka fice, akwai mutane da dama miliyoyi wanda su ma so su bar ƙasashen su ma su fita suna neman wannan damar. To kakai tunanin cewa ko dan ka fita daga first class, ka fita da second class, kai fa ka fi kowa, kana apply da a baka. Ba haka abin yake ba. Akwai ka'idoji da dama da ake sa wurin neman wannan tallafi. Idan ka bi wannan ka'idojin, kai ƙoƙari kai maximizing, irin ka ƙara damar ka ta samu wannan ta hanyar kowace ka'ida ka bi ta, in Allah ya taimaka sai da ka samu. So wannan gaskiya na samu wannan, da na samu wannan bai hana ni ba, saboda lokacin kawai decision za a yi. An ce decision kawai ake nema na president, yana ba da decision ya ɗauki, an ɗauke ni shi kenan. So na jira abin ya zo kuma ya zama negative, ban samu, amma lokacin sai kuma ƙara mun ƙaimi, sai na ci gaba da nema.
Ko ina in tura nan, in tura nan, in tura nan, har na samu ragin kuɗin makaranta da kuma program ɗin da nake nema a wannan jami'a ita Kadir Has University. Na je ne wannan. Gaskiya wannan ya ƙara mun ƙaimi sosai game da shi wannan matsalar kenan. Idan ka koma lokacin da nake na gama PhD, na ga maka na samu ƙalubale na matsala wurin aiki na cewar sai dai na ajiye abin da nake lokacin na dawo. Lokacin kuma ko kwali na ma ban karɓa ba. Daga baya kuma na karɓi kwalin nawa, sai kuma na fara bincike, na fara postdoc ɗin nan. Sannan shi wannan postdoc ɗin da nake yi abu ne wanda kamar automatic ne, ina gama PhD sai na ci gaba da yi, saboda shi yake tallafa mun tunda ma ina PhD. An kawai canja status ɗina ne daga PhD zuwa postdoc, saboda na gama karatu na shekara 3 da rabi. To kawai in ci gaba in koma postdoc a project ɗin, tunda ba sa so, suna so su yi aiki da ni su wanda suke project ɗin jami'o'i. So na so a ce na samu wannan network ɗin da na samu yanzu. Misali, abin da dama nake ƙoƙari kenan, in kuma samun connection, saboda in na koma gida na san matsalolin da muke da su a gida, ina iya taimakawa gurin aiki malamai wajen training, ina iya taimakawa ɗalibai wurin in haɗa haɗaka aiki su zo waje su samu dama, mutanen da na sani. Sannan kuma ni ma na karanci abin da sosai, wanda ina da gida zan yi wa mutane training sosai, tunda daga gama PhD, shi fa PhD ba shine ƙarshe ka yi karatu ba. Ka dai fuskanci, ka iya research, ka iya bincike, ka fuskanci abin, ka fuskanci wannan abin, sannan ka fuskanci gaba ki ɗaya ma yadda ake research. Shine PhD. Ba wai yana nufin wai ka gama fa kenan ka san komai. A yana buƙata yanzu a ƙasar waje ma in kai PhD, idan baka je kai postdoc ba, shi kansa postdoc ɗin za su ce maka shekara 3, za ga akwai abin da ko assistant irin su baka aikin koyarwa ba lallai ne su baka ba a matsayin misali assistant professor. So a lokacin nan bana manta akwai ƙalubalen da na samu shine ina yin ci gaba da managing, in zauna in ci gaba da bincike, karatu, ina sa sunan jami'a ta. So na samu lokacin na samu wannan matsalar cewa aka ce akan tsaye min da albashi. Ni ina da tan aiki nake yi, misali ina yin aikin da zai kawo ci gaba tunda ina sa sunan jami'a ta a ciki, sai aka tsaye min da albashi. Shine challenge ɗin da na fara samu.
Wato a ka ce albashi, a ina aka tsayar maka? A ƙasar Turkiyya
Daga can, daga gida da albashi na yake zuwa. Daga nan aka tsayar min. So ana tsayar da albashin nan, kuma ban ce wai ba daidai ba ne tsaye da albashin. A misali daidai ne tsaye da albashin. In ba mu samu cimma matsaya ba, haka ne ba za ka ci gaba da ɗauka albashi ba, tunda ba mu samu, tunda misali bincike da nake, jami'a ba ta fuskanci cewa wannan binciken zai amfanar da mu ba. To kaga in ba haka ba suna da dama aka tsaye min da albashi. To tunda aka tsaye min da albashi ɗin nan, wannan shi ya mai da ni yadda nake. Duk wani abu cikin ikon Allah yana da tasiri da abin da na ji lokacin raɗaɗin cewar gashi ina ƙasar waje yanzu, ina ganin ina yin wani abu da gidana da ƙasata da za ta zama proud, ta zama cewa ta gamsu da abin da nake yi, amma gashi abin da na samu. Amma ban ɗauki cewa wannan abin ba daidai ba ne, saboda harka ce, harkar gurin aiki tana da ƙa'idojinta. Idan baka bi wannan ƙa'idar ba misali za a iya ba, kuma ƙa'idar ne ban bi ba lokacin muna cikin yin mu tattauna yadda za a ɓullo abin ne. So daga nan kawai sai na faɗa kasuwanci. To tun daga wannan lokacin, ina tabbatar maka, daga wancan lokacin da na daina karɓar salarin nan, daga lokacin ban kuma ganin salari hanyar da zan rayuwa da shi ba. Ban kuma ba gani ba. Na mai da shi kawai wani abu ne wanda in na samu zan iya amfani da shi ne wani abu da shi, amma ban ɗauki rayuwata na ɗora a kai ba. Saboda na gano abu ne wanda yana iya katse lokaci guda, kuma ana iya amfani da shi a yi tsorata ka ko a yi maka wani abu ba shi kenan ba, a hana ka yin wani abu da wanda kake ga zai kawo maka ci gaba, zai kawo al'umma amfani. To tunda na karɓi wannan abun, har ta kai lokacin da ma na yadda ma kai na ba aiki. Inda na fi so ne aiki a duniya shine BUK. Shi sa sannan na gama masters, cikin ikon Allah, ko BUK ko wata jami'a a Kano, mai sauri na muka tafi gida. Sau mu tafi gida mu je mu kai muna shauƙi mun karanci wani abu. Amma da abin ya kai abu, lamarin ya kai lamarin da kawai ni akan kaina na ga cewa na zana na ba aiki, cewa in kuma da wasu haƙoƙin da ake biya na, na biya a hankula. Na yi wannan abin. Sai na zana na ce na bar aiki, na kawo ci gaba, ga ci gaban da na kawo amma ba a gani ba, so na ba aiki. Sannan kuma kamar yadda doka ta ɗauka, in ka ba aiki za ka biya.
abubuwan da aka baka tunda baka dawo ba. Duk da yake cewa na yi bincike, na sa sunan jami'a ta ma wannan ba a ɗaukar sa kamar aiki. So na ce zan biya, cikin ikon Allah kuma nake biya. So wannan babban ƙalubale ne a gare wannan ƙalubalen da ne wannan abin na ji raɗaɗin nan a wannan lokacin ya mun tasiri sosai wurin abubuwan da na samu a rayuwa. Daga nan ana tunanin in tafi postdoc, na fara tunanin application. Cikin ikon Allah na samu postdoc, na je na a China. Ban tafi China ba sai ana kwana ɗaya visa ta ta ƙare, kwana 90 da an ban visa ta kwana 90, sai kwana 89 sannan na bar family na shige na haura na tafi. Cikin ikon Allah na je boda ɗin, yake cewa kai yanzu zaka shigo ƙasar mu gane kake faɗa, sai sauran kwana ɗaya zaka zo. Na ce issue ne na research da abubuwa. Ya ce to shikenan. Na shiga China, kwana ɗaya visa ta za ta ƙare kwana 90. Na shiga, na je ne abin da na gamu da mutanen arziki, su ma muka je muka yi harkar bincike da su, na gama a can lamun lafiya. Sannan kuma su baba da yana son ci gaba da aiki da ni, ya kuma ƙarin shekara ɗaya bayan ragowar kowa ya gama na yi na US ɗin nan. A haka ma yana so mu ci gaba da aiki, cikin ikon Allah to dai na zauna nan gun na fara harkar karatu. So bayan wannan akwai network da na samu, irin alaƙa da mutane da dama, masana da dama da harkar bincike. Ya ake na samu network ɗaya, mutum zai mamaki. Na iyaka ƙoƙari ina aiki, sannan akwai wanda suka ga aikin yayi, wannan aikin da nake ya kamata. Akwai wanda su suka neme ni yi aiki tare da su, akwai kuma wanda ni na neme ni aiki tare da su. Sannan sun ga irin ayyukan mu, kuma har yanzu ina samun wannan gayyata daga mutane da ƙasashe da dama da na duniya. Ƙasashe, zan ce maka wajen ƙasa 20 za su yi wannan group, ƙasashe masu bincike da dama za su ce muna so mu aiki da kai, ga irin aikinka da muka gani, ko kuma ni in tura in ce ina son aiki da ku. So na samu wannan dama. Da abin da ya faru da ni baya game da yanayin abin da na samu na wannan, so nake na kawo canji ga abin da ya faru. So ya kuma ƙara min ƙwarin gwiwa. Har ga Allah, da wannan abin bai faru ba, Allah ne masani, amma ba lallai na je inda na je ba, saboda zan fuskanci, okay, ina da aiki na permanent aiki, zan zo kawai in zauna. In zan yi kwana, in zan yi shekara 5 ban yi rubutu ko guda ɗaya, babu wanda zai kira ni ce zai kore ni aiki misali. Amma a nan gun za ka zo inda idan baka yi rubutu guda ɗaya ba ko biyu a shekara, za a kore ka ne misali. Me kore ka? Saboda suna buƙatar productivity, ana buƙatar a ga cewa wannan an ɗauke shi aiki yana abin da ya so. Irin ya zama cewa kana da aikin ma ba permanent ba ne, temporary ne, ka san da ka gama za ka nemi wani, za ka shiga wannan. To zai ƙara maka ƙwarin gwiwa ka dage ka yi abin da ya kamata. Cikin ikon Allah sai ga idan Allah ya sa maka albarka sai ka zarce yadda ma ake tunani. To gaskiya shine wannan ƙalubalen da na samu ko da yaushe, amma ni bana ganin sa wani akasi. Ko da yaushe ina ce mutane alhairi ne da dama. Wannan abin ya zama alhairi sosai a rayuwata yadda ba ka zato wannan abin.
Na fahimta. Wato dokta, daga cikin bayanin da ka yi, wato idan mutum ma ya rasa wani inda zai kama ko kuma wani gurin da zai kama, ya fi shiga wato ya nemi dama ko damarmaki tuƙuru. Ka gane abin da nake nufi? Wato tun da ka rasa wancan aikin ko kuma ka yi resigning ka bar aiki, sai ka dage kuma akan inda kake, sannan kuma ka ci gaba da neman wasu damarmaki. Haka ne?
Kamar yadda zaka gani, mutum zaka fara tun kana yaro, in ka zo gurin aiki ba ka da wani tunani, a nan nake aiki, jami'a ta, zan ta yin aiki na, hankali na kwance, ba tashin hankali, na san duk wata zan samu albashi, ba ni da matsala, ko na yi rubutu ko na yi lecture ko ba za a ban albashi, ba ni da wata matsala. Za a wani fannin sai mutum ya dan kwanta. Amma akwai system ɗin da in ka shiga za ka gani, kai ko a gurin postdoc ɗina, ban gaya maka ba, kafin mu biyar aka ɗauka a postdoc ɗina da na yi a China. Kafin in bar Istanbul in tafi China, an kori mutum biyu. So aka gaya min an kori mutum biyu. Na ce to a idan ban san me dalilin da aka kori mutum biyun nan ba, ba zan je aikin nan ba. Ba zan bar ƙasar da nake ina zaune da iyali na shi in tafi can ƙasa mai nisa kuma a ce an kori mutum biyu ban san dalilin ba. Ba a gaya min ba, ka san su ba za su faɗi ga abin da ya sa ba saboda su kare martabar su wa'yancan. Kawai dai an ce wayannan mutanen Ba su yi abin da ya kamata ake zaton suna da wannan abin ba. Shi yasa wani fannin mutum ya dinga saka abin da ya san ba shi da shi akan CV ɗinsa ya saka, ba ƙaramin kansa yake wa illa ba. Da wani abu da za ka sa, skill, shawara ce ga matasa. In duk wani abu da za ka sa, ka san cewa ka iya wannan abin kafin ka sa shi a CV ɗinka, kuma wannan abin ka yi shi. Saboda idan ka je wurin su ba da ka suke ba, sai ka gwada musu cewa ka iya wannan abin. To gaskiya matsalar da aka samu kenan, wasu daga ciki aka ajiye su. To amma a lokacin da na ji dalilin sai na ce to gaskiya ni dai abin da na san na yi kuma abin da aka interview da ni na faɗa, na san iyaka ƙwaƙwaro gwargwado na iya. To shi sa ban samu damuwa ba, na shige na tafi, na je kuma cikin ikon Allah da na je can ɗin shi ma na fuskanci cewa fa duk da na yi PhD fa sai na yi da gaske fa zan yi survive. PhD ina fa ba zai sa wai ko in kwanta in ji cewa na saboda na yi PhD ba kawai a wannan ba, sai da na yi da gaske, sai da na dawo ina karatu kamar ɗalibi sanda ina UK, misali a ce za a jaraba sai na yi karatu haka ne cikin ikon Allah har na samu na kammala wannan program ɗin, kuma ya zama cewa shi wannan shugaba yana so ma mu ci gaba da aiki, kuma har yanzu muna aiki da shi. Yanzu da nake magana da kai ina aiki da shi da ɗalibansa da dama, muna aiki tare, za ga muna buga aiki, akwai ayyukan da za su kama kwanan nan wanda irin tare muka yi aikin da su ya fita.
Masha Allah. Dakta, na so na maka tambaya akan tasirin da wato lockdown na COVID-19 ya yi a cikin wato rayuwarka ko kuma irin binciken da kake yi. Ban san a inda ya riske ka ba, a wace ƙasa wannan lockdown ko kuma kulle da aka yi na cutar wato annobar da ta auku a duniya baki ɗaya ta COVID-19, a ina abin ya riske ka?
Haƙiƙa COVID-19 ta shafi mutane da dama, ɗalibai da dama da masu bincike da dama wannan abu. So lokacin har na bar Istanbul na tafi China ba a fara ba, tunda a November 2019 na je. Ina can Disamba sai na fara jin jita-jita jita suna cewa fa akwai wata cutar numfashi ta zo, an ce a Wuhan. Ina China suka fara faɗa lokacin duk muna ɗaukar ta in kana mara sai su ta zaukin ba kai ko wannan ce da kai. So a lokacin gaskiya ina can zuwa na ban daɗe da zuwa ba, na fara aiki wata ɗaya ba ta fara, amma mutane bata fara fitowa ba sai da ne wajen wata da watanni mutane suka fara sanin mecece ita, aka fara kulle boda da abubuwa. Ya shafe ni, amma shafa ba mugun shafa ya min ba, tunda ni ina iya aiki akan kwamfuta, ina iya shiga kwamfuta ta US daga China. Sannan daga Istanbul da na dawo gida ma nan gurin iyali, daga can ina iya shiga kwamfuta ta China na yi aiki. Tunda mu muna iya samun data da aka shiga lab, aka je aka fito da ita lab amma ba a fuskance ta ba, so muna iya sarrafa ta mu tace bayanan. Muka tace bayanan gabaki ɗaya muna iya aiki. So ina iya shiga kwamfuta, manya-manyan kwamfuta daga inda nake. To shi sa abin bai taɓa ni sosai ba. Yanzu amma ka duba irin mutanen da suke zuwa lab, duk da yake kuma akwai lab data da ba sai an je lab za a same ta, misali in ba a je lab ba ba za a same ta ba, kuma an kulle lab, kaga akwai matsala. To kawai mu lokacin da muka yi shine mun yi abin da yake muke da shi a hannu. Abin da muke da shi a hannu shi muka yi amfani da shi. Amma cikin zuwan Allah gaskiya ya shafi mutane da dama. Akwai wanda ma koma gida da suka yi ba su da ƙarfin intanet da za su iya shiga kwamfuta su aiki, ya sa an ajiye su gurin aiki. Cikin ikon Allah gaskiya dai na kammala min shafe ni, amma na san cewa ya shafi mutane da dama a lokacin nan.
Wato, Dokta, ka yi bayanin November 2019 ka shiga China. Ni ma a lokacin na shigo China, amma ban taɓa sanin ma lokacin ka shiga China ba. Na je China conference ina PhD ni ma a wannan time ɗin. Sannan ina ga ina fita da wurin ƙarshen November ɗin, ina ga farko farkon Disamba sai aka yi announcing ɗin wannan cutar ta shigo. So tambayar da na so na yi maka shine, ka fita ne da ka ji an ce wannan cutar ta fito, ko kuma a cikin China ka zauna? Saboda na san kullen da aka yi a China an yi shi mai tsauri, kuma wasu mutane sun maƙale a ciki. Shin ka maƙale ko kuma ka fita immediately?
Na fita ba, na ɗan tsaya zuwa wani lokaci kafin na fita. Eh, na ɗan tsaya zuwa wani lokaci kafin na fita, sai daga baya da na ga cewa yana da buƙata.
A cikin 2020 kenan ka
2020 kafin a kulle nan, na tunda na ajiye iyali na suna nan gurin.
Saboda yanayi na lokacin an yaci yarinya karama ma ana mata allurori da abubuwa. To dama sai na je na ga China take kafin zuwan iyali.
Allah sarki.
Na je, to kuma ga abin da ya faru. To kafin a kulle Turkey sai na sauri, saboda ba a kulle, na ji sai za a iya kulle Turkey, to sai na sauri na da Turkey lokacin. Da kuma na da cikin ikon Allah ina da ƙarfin internet connection, ina da ƙarfin komai, so na ci gaba da aiki na. To dama program din shine in ba za ka iya yin abin da aka sa maka duk sati ba, tunda duk sati sai mun yi meeting da supervisor sa guda biyu, kuma kowanne akwai abin da yake so, akwai ɓangaren sa, to sai ka yi wannan abin. A lokacin ba lokacin da na taɓa shan wahala, ko ina PhD ban sha wahalar da na sha ba a dan lokacin, saboda na baro can gun tilas sai na yi abin da zai nuna cewa ina aiki. Zuwa na bai wannan ba, in ba haka ba tilas sai an san hanyar da aka an ce in koma, tunda ina da work permit lokacin, ina da work permit. So issue din wannan ba lallai ya shafi science Wanda ba zan iya komawa misali anytime zan iya, aka ce ɗauki jakata sai ka koma, tunda ina misali under wanda suke scientific research, so akwai wannan damar koma.
Na fahimta. Na fahimta. Dakta, ka shiga ƙasashe da dama, ka shiga ƙasar Turkiya, ka shiga ƙasar China, ka shiga America. Ina so ka faɗa mana wasu daga cikin ko ɗabi'u ko kuma tsare-tsare da ka gano a waɗannan ƙasashen, domin masu kallon mu su ɗauki darasi, ko ma ba mu san iya inda wannan bidiyo ɗin zai ƙare ba, zai iya zuwa hannun masu mahukunta ko kuma waɗanda suke cikin gwamnati su gani wani irin tsare-tsare ka gani ko ɗabi'u, wato mindset kenan, da ka gani a irin waɗannan ƙasashe da kake ganin sun yi kai ma tasiri a rayuwarka.
Haƙiƙa tun kan ma na gama karatu na digiri na uku ina yawan fita. Kuma fitan nan nake ga so biyu ne na taɓa samu, na samu wani award, na tafi Paris lokacin je wani meeting na young researchers ne aka ɗauka ƙasashe daban-daban, ina cikin wanda aka ɗauka a Turkey, aka ban wannan award ɗin na je. So bayan wannan na je Switzerland ma, shi ma wani training school, shi ma nake a na tuna a 2018 na je. So amma akwai ƙasashen da fitar da na dinga yi akan kaina zuwa conferences wanda a aljuna nake biya in je. Kuma ina zuwa ne bayan na fuskanci abin da ake yin, in samu masana na koyi abu a gurin sa, ina so in san me culture, na ga wata culture daban-daban. To shine na samu damar shiga ƙasashe da dama. Na shiga a Faransa sau biyu, na shiga Germany, na shiga Switzerland, Geneva da Lausanne garuruwa, na shiga Netherlands na faɗa ko, sannan na shiga Athens, Greece kenan. Na shiga to tun kan gama PhD na yi wannan zaɓen, kuma duk inda na je at least wani fannin kwana sati, kwana 4, sati ɗaya, sati 2, inda na je ina ƙoƙari in feeling ɗin culture ɗin, ji ya culture su take, ya tsarin su yake. In akwai friends na a can, tambaye su wanda suke garin ya suke gudanar da abubuwa. Na shiga kasuwa da kafa, na je gurare da dama yadda zan yi social abubuwa, na dudduba na ga yadda system ɗin yake, ne tambayoyi. Ina ƙoƙarin haka gaskiya. So abu da na gani da kuma bayan na gama da US da China, in ka duba gabaki ɗaya, idan ka kalle su gabaki ɗaya, abin da ya raba su za ka ga culture ne, ɗabi'u ne na mutane. Kowa akwai irin culture ɗin su yadda yake ɗabi'unsu, amma in ka dubi ci gaba, duk abin da na bari a nan Istanbul in na tafi can zan gan shi. Duk abin da na gano a can gun ba sabo ba ne, already ina ganin sana a Istanbul. Misali, me nake nufi shine idan ka ɗauki hanyar harkar lafiya, za ka ga standard harkar lafiya an ba ta muhimmanci yadda ba ka zato. Harkar lafiya ta kamar nan yadda nake, akwai harkar lafiya a gwamnati, asibiti na gwamnati an ba ta muhimmanci. Harkar karatu an ba ta muhimmanci, ba sake ta saka ba. Harkar infrastructure, harkar hanya, titi, tituna, harkar guraren shaƙatawa, park na mutane su je in abu ya damu mutum damuwa, yara su je su yi wasa, mutane tsofaffi damuwa, manya damuwa ta dame ka, ka je ka ɗauki iyalinka ka zauna, ku ci abinci ma a gurin, har ku girki ma a gurin ku ci abinci. Duk irin wannan zaka ga abu ne kamar duk ƙasashen nan ka shiga akwai. Sannan akwai wannan harkar ci gaba kenan, amma su ɗabi'an mutanen in ka duba ya ɗabi'a su take, wacce take taimakawa su ma su taimakawa gwamnatocin su gurin Aiwatar da harkokin ci gaba, mutane ne masu bin tsari, mutane ne suna bin tsari. Ba na mantawa, farkon zuwa na Turkey, akwai wanda na ga abokina ya ɗauke ni, muna ta yawo a da daddare, muna ganin gurare, ya kai ni nan, ya nuna min, ya nuna min. Ya zo kawai ya tsaya a danja, babu kowa, traffic light gabaki ɗaya, haka muke cewa ko traffic light gabaki ɗaya babu kowa, traffic light babu kowa a gurin. Wajen ƙarfe 3n dare, bana manta, ya tsaya ya ƙi wucewa. Na ce, "Waye ba zai wuce ba?" Ya kalla, ya nuna min, yake cewa, "Wannan kana wucewa gabaki ɗaya za ta ɗauki lambar mota ta ne. Ina wucewa ma a waya ta zan ga an turo min da penalty, irin an yanka min tarar da zan biya." Kaga wannan tsari ne mai kyau. Abu na biyu, wani experience da na samu a Switzerland da na je, bana manta, da iyali muna tare, na ga kare ya tsaya a garin Lausanne. Na ga kare ya tsaya a kan traffic light, zebra cross, ya tsaya. Mu da shi, ni shaida ne, mun zauna, na gani da shi ya tsaya sai da aka ba da hannu zai tsallaka titi. Ina ganin irin wannan abin a social media, kaga an sa kare ko kare ya tsaya ko mage ta tsaya. Ni na gan shi ya tsaya sai da aka bayar ya tafi a hankula ya tsallaka. Sannan gari ne na gan shi, in ka shiga za gani ba ƙazanta. Misali, mutum ba zai ci aje aje a hanya ba, ya san inda ake yi ya je ya sa. Irin suna ba da haɗin kai gurin taimakawa wannan ɗinsu. So in ka kula bambancin su, in ka duba daga gurinmu shine, mu ma da za a samu, mu matsalar guri biyu ne: su shugabanni suka yi abin da ya kamata, su ma waɗanda ake shugabanta su ma su yi abin da ya kamata. Hanyar biyu ce, ba wai kawai matsalar shugabanci ne a Najeriya ba. Mu ma, amma abin da ya sa mutanen mu za ka gani wasu, wani bai ga irin wannan rayuwar ba, maybe a TV yake ganin ta. So ba lallai ne a rayuwar da ya taso ba aka yi taso ba, tunda ba mu da wani institution da suke tabbatarwa cewa mutum sai ya yi abin da ya kamata. Kana yin abu za ka ga ba daidai ba. A duk ɗan adam yana da wannan tendency ya yi committing ɗin wani abu wanda yake ba shi kenan ba. Ba wani farar fata, ba wani baƙa ba, duk kowane ɗan adam in ba doka yana iya yin abin da ya ga dama. Amma su can dokar da suke da ita, sanin cewa idan kai ga abin da zai biyo baya, to sai zama cewa tun suna ƙanana sun taso a haka cewa suna bin doka. Su ma kuma gwamnatin ta ne musu abin da ya kamata. Misali, ba kawai ana yi musu abin da aka ga dama ba ne baragada ana yi. To mu da za a samu irin wannan system ɗin a gurin mu, ya zama cewa a hankula a hankula, ba na expecting wani rana irin tashi ko ga cewa an gyara Najeriya ta zama, a'a, mu ma mu fara a hankula muna gyara, kamar yadda muke gani cikin ikon Allah muna gani akwai guraren da mun fara ganin irin wannan gyara, muna gani ana yi, kuma wallahi yana faranta mana kaga cewar da wani abu wanda da ƙasar waje kake ganin ana yi, gwamnati tana ƙoƙari yanzu ta yi domin ta inganta rayuwar mutane. So abin da nake kira da mutane shine, in kuna ganin ana irin wannan ayyukan na alhairi, ku dinga taimakawa, ku dinga taimakawa. Gwamnati tana buƙatar taimakon ku. Me taimakon gwamnatin ku? Gwamnati ɗan kaɗan ce, amin, mutanen da suke tafi da haka gwamnati kaɗan ne, ku kuma duk ku ne mutanen. So idan kuka taimaka, kuka ba su haɗin kai, duk abin da aka ce a yi a yi. In gini ne aka yi shi, kar ku lalata. In hanya ce, kar ka lalata. In an ce babban mota kar ta wuce, kar a lalata. In an ce an hana abu, kai ma'aikaci tsaro, in an hana abu, an ce ba daidai ba ne, mutum ne ya wuce traffic light ko ya je ya lodi ba daidai ba ko wasu abubuwa, kai ka karɓi cin hanci a hannun wanda ya abu, ka tabbata wannan mutumin ka riƙe shi sai da ka kai shi an hukunta shi. Kai ma kuma shugabansa, ka tabbatar cewa wannan mutumin an hukunta shi. Idan ana tafi da al'amara da cikin ikon Allah, za a samu sauƙi. Amma har ga Allah, idan da duk wata ƙasar waje za ka ɗauko ta ka sa ta a Najeriya ƙasarmu ko Afirka ma general, duk wani infrastructure da abubuwa ka ɗauko ƙasa, in har mutane ba su ba da haɗin kai yadda ƙasarsu za ta ci gaba ba, gaskiyar Allah abin zai fi rushewa ne. Su ma shugabannin suna buƙatar haɗin kanmu.
Kana ganin irin wannan wato bin tsari da kake magana a kai, ilimi ne yake kawo shi ko me? Ya kamata a ce gwamnati tana saka wannan wayar da kai a makarantu ne tun daga matakin farko, ko yaya kake tsammanin zai yiwu mutane su dinga bin doka? Ta yaya za a wayar musu da kai? Wani irin tsari kake ganin ya kamata gwamnati ta bi wurin wayarwa da
Shi ka san yanayin bin doka da kake gani, ba sai ka shiga aji ba. Duk wani ɗan adam a instinct ɗinsa ya taso a society, Yaro daga tasowarsa yake koya, ya ga wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Wani fannin ma za a tsala yaro duka sai ba daidai ba, ya fitsari a wando ya kai adadin da girman su bai kamata a ce ya fitsari a wando ba ko wani abu, za a tsala masa duka saboda a hukunta shi, don ya zama cewar shi fa in dai zaka zauna a wannan gida sai fa ka fi doka. Number one. So mutum yana tashi ne yana ganin doka, ya san zai san menene daidai ne ba daidai ba. Rashin ka samar da wani incentives for discipline da ake faɗa, abinda idan mutum ya ga doka da aka ajiye, rashin ka samar da ita shi yake sa mutum ya ga to ko shi ya samu damar da abin da ya ga dama ya yi. Ba na manta sanda na dawo daga Turkey, farkon dawowata, ina cin gyaɗa, gyaɗa ina saka ta a cikin rigata, ina cikin taxi, ba na manta zan je Tal'udu. Akwai abokina da na ajiye gyaɗar, da na gama ci muka fito, ina ta neman abin da zan zuba dustbin da zan saka wannan gyaɗar. Abokina ya ce, "Kai da Allah, kai da Allah, ne wani ka zubar ka wani ɗauko gyaɗa kana ta yawo da ita?" Saboda shi ɓacin ransa, ƙasar shi ma ba kyautata masa ake ba, tunda ba a kyautata masa, zaluntar sa ake yi lokacin, to shi ma me zai wani da sai ya bi doka. Wallahi haka na je na samu da na zuba, ina ƙoƙarin bi doka, amma kuma za ka ga cewa an maida abin rashin bin doka da ɓata kayan gwamnati, da ɓata in abu ya faru ka je ka fasa kayan gwamnati. Gwamnati fa ba ruwanta, kuɗinka za ta kuma ɗiba ta gyara. Kuɗinka ne dai da za a kai ma asibiti, kuɗinka da za a yi ma hanya, kuɗinka da za a kai tallafin makaranta, shi za a ɗiba a kuma gyara. Shi shugaba babu ruwansa, kuɗinka ne. So bara mu baka wani, ban rubuta shi ba, har na so ne posting ɗin wannan wani abu na gani da ya ban mamaki saboda mahimmancin bin doka. Shi ikon Allah kuma kaina ya zafi ɗalibai lokacin har na fara wannan ma na ma minimizing, ban yi posting ba. Na je cin abinci a gurin aiki, a wurin aiki muke cin abinci lunch ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1. To na je cin abinci sai na ga ɗan layi, ban ɗan je da wuri ba, ina yin ɗalibai sun tsare ni. To da na ga layi, dogon layi, har na haka zan juya, kawai sai na gano rector da vice rector a kan layi. A kuma layin fa da suke kakkace kusa suke, su ma can baya suke fa. Rector, shugaban makarantar da mataimakin makarantar da wasu manya-manyan top office, sai na gansu a gurin. A zuciyata da ban gansu da kawai zan juya ne, in layi ya sassauta sai na dawo. Amma ganin su da na akan layi sai ƙara min ƙarfin gwiwar a'a, ni ma bi layin. In har bayan Allah nan za su duk abubuwan da yake kansu za su haƙura su bi layi, ni me yasa ba zan bi layi ba? Kawai sai na da na bi layin nan, a ni ma a hankula na karɓa abinci na, na je na ci. To kaga wannan me yake nuna maka? In har kana so mutane su bi doka, kai ma matsayinka na shugaba sai ka bi doka, sai ka fara bin doka, an ga doka, bin doka a kanka tukuna. Wannan bin layin da suka ce rana ɗaya ne, kullum ta Allah za su bi layi yadda kowa yake zuwa ya karɓi abinci, da mai shara da wane ne da mu duk tare da mu bi layi mu karɓi a ci mu ci abinci a gurin. To layin irin wannan mindset ɗin idan muna da shi a gurin mu, cewar kai ba kowan kowa ba ne, ka bi doka. Idan ka bi doka kai matsayinka na shugaba, sai su ma na ƙasa sai su gani, su ma sai su bi dokar. Ba sai ka ce su bi dokar ba, za su gani automatically, haka ɗan adam yake. So shi ma gaskiya yana da muhimmanci mu wanda suke sa dokar su ma su dinga bin dokar. Idan suna bin dokar, suna bin ta, su ma na ƙasa su kuma sai a matsa musu sai sun bi dokar. Duk wanda kuma ya karya dokar a yanka masa tara. Shi to matsalar can ne in ka kula, can ne na karya doka, can na sama can ya karya, ko kuma wani abu kira nepotism, wannan ka hukunta wannan, wannan yayi ka hukunta shi misali. To duk wannan shi yake sa mutane gaskiya ba sa bin doka. Amma ina ga ta ko ina kowa in ya gyara daga sama har mutane su ma suka gyara, za a samu sauƙin gyaruwar al'amura.
Na fahimta. Dakta, kana zama a ƙasar waje yanzu tare da iyalinka. Ka yi bayani akan irin collaboration da kake yi tsakaninka da group group da suke bincike a duniya ma, sannan har a cikin ƙasar Turkiyya. Akwai ƙalubale da kake fuskanta wurin yare? Saboda ka san ƙasar Turkiyya official language ɗinsu shine yaren Turkanci, ba English ba. Wannan yana baka ƙalubale ko kuma yaya ka tafi da harkar? Saboda akwai ɗalibai da yawa da zaka ga sun fita ƙasar waje karatu, amma sai su toshe kunnensu su ce su ba za su koyi yare ba. Me kake ganin, menene tunaninka akan irin wannan yanayi?
Wato wannan matsala tana da muhimmanci yadda ba ka zato.
Ba na manta farkon zuwa na fita ta barin Najeriya na farko a Oktoba 2012. Ina dira a Istanbul Airport, ina dira na ji ko ina yare ake ma'aikata. Daga nan na san cewar yare na da matuƙar muhimmanci. A raina na sa cewar ya kamata in koyi yaren nan, saboda na ga yadda duk gaba ki wannan official language ne nasu, official ne, kamar yadda za ka je America ake amfani da English, su ma official language su ne wannan. So in dai ina son zauna garin nan, to fa ya kamata na iya yare. To cikin ikon Allah na yi ƙoƙari na maimakon na ware kaina, duk da yake ba ni kaɗai na zo, muna da dama. So ina ƙoƙari ina duk wanda muka zo da su sun sani ba na zama, sun ma sani zan fita ko da yaushe gurare sosai, gurare na rayuwa, mutane da suke socializing. Sannan kuma muna fita irin harkar ball tare, football, mu fita, su zo su ɗauke ni mu je, suna yaran, ina ji wani abun, ban ji wani ba, wani abun zai yanzu. Ban taɓa shiga class don koyi yare ba, amma cikin ikon Allah kafin na bar wannan garin, shekara ɗaya da rabi da na karatu, sai da na iya zuwa kasuwa, na iya magana, na fuskance ta. Sanda kwa na dawo, cikin ikon Allah, sanda kwa na dawo na samu damar na zo na yi a digiri na uku. A lokacin power yare na ya ƙaru, saboda ina tare da family, zan kawo iyali, ina tare da iyali, tilas sai na koyi yare tunda na shigo cikin gari. Da na zo ban ware kaina ba, sai na shiga irin tsakiyar gari na zauna cikin mutane wanda gabaki ɗaya su ba ma yare suke ji ba. To na kuma ƙara ƙarfin yare na saboda yawan mu'amala da nake da mutane cikin gari. Har yanzu kuma a cikin gari nake zaune, zan mu'amala da su. So wannan ban taɓa zaton cewar zai taimaka min ba. Na sha cewar zai taimaka min ne gurin zamantakewa na mutane na cikin gari wanda ba sa jin yare. Ashe cewa yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka sosai gurin karatu na shi kansa harkar research ɗin. Akwai professors ɗin da sun iya yaren, sun iya turanci, professors ne manya-manya, amma kasancewa ta yaren da nake iya yarawa kamar su, misali mai magana da su in ji kamar ɗan Turkey in zauna, daɗin da suke ji cewa za su iya magana da yaren su comfortably da ni, sai zama suna gani kamar ɗan garin, irin sun buɗe min hanyar damammaki. Cewar akwai professor da kusan kullum ta Allah in ne ban magana da shi ba, zan ɗazu ma da na magana da shi kuma da yare nake, ban taɓa magana da shi da turanci ba. Tun farkon da na rubuta masa ina son mai aiki da shi, ya karɓa da turanci. Tun da ya gano na iya yare, shi kenan kuma muka daina ma aka zama kuma cewa gaba ki ko za a kira ni bidiyo call ne da yare a yara a yara a yi. Wannan ya bani na samu nasara sosai akan harkar bincike na ta hanyar alaƙa da wannan professor ɗin. Kuma abin da ya kuma ƙara babban alaƙa na shine yare. Yare ɗaya kenan. Abu na biyu, ko yanayin yanzu koyarwa da nake a jami'a, akwai yaran ɗaliban da suna da turanci amma turancin su bai ƙarfi ba. Suna magana da su da yare, suna jin daɗi, suna da matsala maimakon su ta fama. Akwai ɗaliban da ba san na iya yare ba, suna ta irin kamar shayi su zo guri na kwasa-kwasa nan suna da matsala. Amma tun da aka gaya musu bayan wannan yana yare, za su zo mu zauna da su mu yi mu tattauna mu ga matsalar inda za a salba da dama. Hanyar kenan karatu. Yanzu ka ɗauki hanyar misali kasuwanci da nake yawan rubutu a kai, cewa idan ka fito karatu ka fara ka ba da muhimmanci akan karatunka. Idan ka ba da muhimmanci akan karatunka, duk inda ake yare wanda ba turanci ba ne, ka ƙoƙari ka koyi yaren nan. Ba yana nufin wai da ka gama karatu ya in ka tafi gida shikenan yaren nan a banza ba. Kai ko da gida ka koma baka san rayuwa ba, akwai harkar kasuwanci da take iya tasowa wanda a nan ƙasashen da suke amfani da official language ɗinsu wata da dama ba turanci ba, ba sa jin turanci. So in ya zama cewa ka iya yare sosai, zai taimaka maka ka zama wurin ka iya kasuwanci, ka taimaka a kamfani, ka taimaka mai siya. Shi ma harka ne na kasuwanci, zai baka dama sosai wanda za ka iya surviving kafin ka samu aiki, ko bayan ka samu aiki ma zai zama wani business ne wanda za ka iya yi in ka koyi yare ko da ka koma gida. Tun nan ka kula da harkar kasuwanci take a Najeriya, ba mu iya producing ɗin abu da kanmu ba, yawanci duk da ƙasar waje ake, kuma irin kamar Turkey, China, duk suna da su ƙasashe suna ɗaya daga ƙasashen da ake kasuwanci, India. So koyi yare zai taimaka maka ƙwarai wurin tafi da harkar kasuwanci bayan ka yi karatu ko da ka koma gida ne.
Ina fahimta. Dokta, kusan yanzu ina ga ka shekara da shekaru kana rayuwa a ƙasar Turkiya, kusan ka zama za a ce guardian kenan na ɗalibai da yawa da za su zo, mai yiwuwa iyaye za su neme ka wurin kafin su kawo yaransu ma su ci ta bakinka akan irin yadda yanayin gari yake, zamantakewa da sauransu.
Ta fuskar yaranmu da suke zuwa karatu, matasa, wani irin shawarwari za ka bayar domin samun nasara a karatunsu, musamman karatun da ake yi na undergraduate, wato karatun digiri na farko?
Hakika muna yawan magana da iyayen yara kafin su turo su da yaran da kansu. Shawarar ko da yaushe da muke ba su shine, idan ka fito karatu, ka cire komai daga kanka, kawai karatu ka zo yi farko in ka shigo. Idan ka zo ka ba da karatun mahimmanci ka fara, idan ka fara nisa, aji ɗaya, aji biyu, ka gama, kana aji uku ka fara fuskantar rayuwa, ka saba da gari, ka mai da hankali inda ake yare ne ka koyi yare, inda turanci ake ne dama turanci ne, ka kuma gogewa da turancinka, ka dinga buɗe idonka. Misali, in kana da misali sha'awa na cewa kana so kai ko kasuwanci ne, ko wani aiki kake so ka yi, ko wani business kake so ka buɗe akan kanka, ka buɗe idonka a inda kake zaune ka ga me ake yi. Kana karatun ka nan gun nan kuma kana buɗe ido kana ganin me ake yi. Business ne ake yi wanda ba mu da shi a gida, ko kuma wanda zai iya taimaka mana a gida? A'a, kasuwanci ne ake, wani abu ne ake kawo Najeriya wanda ba mu da shi a gida, wanda za a iya ɗaukar sa ɗauka a kawo, ko kuma wasu ƙasashen ma Afirka. Ka buɗe ido ka gani, sannan ya zama cewar a bai shafa harkar karatunka ba. Kai ya zama cewa ka fi ba wannan kasuwancin muhimmanci saboda a harka ce ta kuɗi akan karatunka. Daga sanda ka samu matsala akan harkar karatu, su ƙasar da ka je abin da suka sani ka zo yi karatu ka zo yi, to za ka samu matsala ne na residence permit ɗin da kake da shi. Number one, daga sanda aka kore ka daga makaranta, shi ma ƙasar za su kore ka ne, suke ka fita ka bar musu ƙasa. Yawwa, shi ne nake faɗa, ka fara yin primary abin da ya kaka. Primary kai abin da ya kaka, idan ka gama ko ka kusan gamawa, sannan ka duba ka ga damammaki da dama wanda in ka gama kakka tunanin wani ka koma gida sai ka yi aiki. A'a, za ka iya samo kanka business da kanka, ka buɗe kanka wani shago ne, wani ɗan abu ne da kake gani ka gani a waje ana yi, ko a Najeriya ma ana yi, ka je ka yi. Ko a wajen ka koyi wasu abubuwa wanda halaye, wasu ɗabi'u, wasu tactics, wasu abubuwa masu kyau wanda in ka koma Najeriya zai amfane ka. Shi ne shawarar da nake bawa ɗalibai. Su kuma iyaye ina ba su shawara in za su turo ɗin, ya zama wannan shi ne priority ɗin. Saboda yanzu akwai wani abu da ke faruwa wanda ya zama ruwan dare, mun sani, ka sani, mutane dama sun sani. Za a tura yaro karatu, za a nuna masa idan ya je fa ya buɗe ido ya kasuwanci, kar ka gaya masa wannan, kawai turo shi karatu. Saboda in ka gaya mai ka ba shi license in ya je bai mai da hankali akan karatu ba, ya tafi harkar neman kuɗi, a samu matsala. Kar ka ba shi license ɗin nan, kawai ya je karatu. Kai dai karatu ka tura shi ya je yi. In ya karatu da kansa, to ka iya ba shi shawara in ka ga performance ɗinsa, eh, wannan yana yi yadda ya kamata, ya to ya ake ɗan yi a gurin, ya ɗan iya buɗe idonsa in karatun sa ya zurfi, ya ga me ne wasu abubuwa wanda za su iya amfanarsa, wanda in ya dawo ba sai ya dogara da aiki ba, tunda aikin ba samuwa yake ba. Kana gani in ya karatun ya samu wayewa, ya samu ilimi, ya samu wani connection a ƙasar da ya karatun wanda yana iya amfani da shi ko da ya dawo gida. In ma kuma inda ya ƙasar da ya je ne ɗin, in akwai abin da zai samu, aiki ne zai samu, ko wani abu zai buɗe, ko business zai iya yi a can ya yi. A ƙarshe dai duk a gama abin da za a gama, amfanin ƙasar ka za ka tattaro ka dawo da shi. Ko me ka koya ko me kai, ƙarshe dai ƙasar ka za ka zo ka yi ka amfana.
Na. Dakta, akwai tambayar da nake so na yi maka, kusan ita ce tambaya ta biyun ƙarshe kenan kafin mu naɗe wannan episode ɗin. Me kake gani akan irin business opportunities ɗin da suke tsakanin Najeriya da ƙasar Turkiyya? Ba na so na faɗaɗa saboda na san ka shiga ƙasashe da dama, amma tunda kana ƙasar Turkiyya, me kake ganin a yanzu dai mutanenmu zai iya amfana a ƙasarmu tsakanin harkar kasuwanci tsakaninmu da ƙasar Turkiyya?
Eh, yanzu ƙasar Turkiyya ta faɗaɗa harkarta na kasuwanci da ƙasashen Afirka. Gabaki ɗayansu in ka kula za ka yawan gani cewa a yanzu akwai volume na kasuwanci ya ƙaru sosai, saboda yanzu gwamnatin nan ta gano cewa akwai wata damammaki a Afirka da ya kamata cewa su ma su je su nuna Afirka me suke iya yi. Tunda suna production a nan garin, za ka ga in ka ɗauki harkar textile, harka na yadi da abubuwa, suna sun yi ƙarfi a ciki. In ka ɗauki harka ta furniture, harka na kayan gida, kayan ofis, za ga sun yi ƙarfi a ciki. In ka kalli hanya ta Harkar takalmi ne, duk sun yi ƙarfi a irin guraren nan misali. So harkoki ne wanda cewar na san cewa akwai ɗalibai da dama wanda in suka fito nan ɗin suna yin irin wannan harkokin suna yi. Akwai mutanen da suke supporting ɗinsu daga gida, za ka ga suna nan gun suna taimakawa wani ya sai kaya, a yi masa aiki, a tura mai gida. So wayannan gaskiya, wayannan akwai abubuwa da dama, harkar fenti da abubuwa wanda na san ana yi, saboda yare da nake yi wani fannin za ka ga ana yawan kira wani mutum kawai sai a danna ma kira abokin ya ce ga wani nan ya zo kaza, saboda yare ka fassara masa. Ina da masaniya akan irin wannan abubuwan, ko mutane da dama mutanen mu suna yi kamar da suke zuwa China su kasuwanci, suna yin kasuwanci sosai a nan gun yadda ya kamata. Kuma ɗaliban da suke zuwa, alhamdulillah, akwai ɗalibai da dama wanda suna mai da hankali suna karatun nasu, kuma sun karatun nasu za ga sun buɗe har irin cargo, za ka ga sun buɗe, suna iya tura kaya daga nan gun, sun buɗe shago na cargo. Shi ba sa dogara cewa sai sun koma gida sun nemi aiki. Misali, za su fara ɗan wani abu a nan, Allah ya sa sun samu aikin shi kenan, kaga sun bar wasu space ɗin, kuma sun samu aikin a gida akwai space ɗin, sai su kira wasu sai su ajiye su a gurin business ɗin nan nasu, sai su koma gida su je su yi wancan aikin. Ina yawan gani gaskiya mutanen da suke zuwa Turkey sosai suna ƙoƙari yaran su yi dogara da kansu ta harkar kasuwanci.
Fahimta. Dokta, tambaya ta ƙarshe ita ce, wato menene future goals ɗinka, ambitions ɗinka, da kuma wani irin project muke sa rai zai fito daga gurinka na ci gaba ko kuma na personal development ko kuma ko ma na harkar kasuwanci da muke sa ran fitowa daga gurinka a nan da wasu shekaru masu zuwa, kuma menene abin da kake so ka yi a nan gaba, ko da ma ba ƙananan shekaru ba, ko da nan gaba ne a cikin rayuwarka?
Gaskiya ina da sha'awar harkar ilimi da harkar lafiya da harkar kasuwanci, wannan harkar guda uku gabaki ɗaya, tunda ina da wata masaniya a kai. Mutane sun fi sani na akan harkar koyarwa, tunda harkar kasuwanci ba kowa ne sani ba amma wannan saboda hanyoyi ne, abubuwa ne guda uku wanda suna taimakawa gurin taimaka rayuwar ɗan adam, wannan abubuwa da dama. Kaga in ka ɗauki harkar ilimi, ina sa ran ka san kawo canji irin wannan yana da wahala, sai ka samu mutane da dama wanda su ma suke da tunani irin ka, wanda kuma suke so su taimaka. Sannan ka samu 'yan siyasar da za ka iya ganar da su cewa ga wani abu da kake tunanin zai taimaka gurin gyara harkar ilimi a Najeriya. So ina da wannan gaskiya. Kaka cewa ilimi na jami'a nake magana, ni abin da ya fi damuna shine ilimi na firamare. To ina ganin bidiyo ka ga yadda makarantu yadda suka lalace, da wannan yana tayar min da hankali sosai na gani. Saboda wani ina gaya maka idan ka ce masa irin ga system ɗin da ka fito ma kai karatu kenan, ba zai yadda ba. Saboda nan an san cewa harkar ilimi ana ba ta muhimmanci. Sun san cewa kuma idan ba a samu condition mai kyau ba, yanayi mai kyau na ilimi, ba za ma ka iya ci gaba. Wasu haka suka ɗauka kenan. So wannan gaskiya ina so in ga wata irin gudunmawa zan bayar gurin gyara ko raɗe raɗaɗin lalacewa na harka ta daga firamare. Ita tafi damuna ma ni firamare, saboda ilimi ne wanda ya kamata duk wani ɗan adam ya samu wannan ilimin, shine na ƙasa, shine haƙƙin ɗan adam ne ya samu, ya fi damuna. Ina sa ran in Allah ya taimake ni da irin wanda muke tunani guda ɗaya, idan muka dawo za mu mai da hankali gurin mu ga cewar an iya gyara, an iya kawo ci gaba a irin makarantu, ko ba da gwamnati ba, akan kanmu me za mu iya wa yaran don mu kyautata wa harkar karatunsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina da harkar lafiya tana damuna. To ina ganin yadda ake harkar lafiya a nan gurin, yadda ake bata muhimmanci. Kai mage ma a nan gurin idan ta faɗi, ni shaida ne, mage ta faɗi, akwai wanda ya zo ya ɗauki bidiyon ta, ya kirawo ambulance, kuma ta zo ta ɗauke ta nan sama na unguwarmu. Ni shaida ne, ambulance ta ɗauke ta, ta kai ta asibitin su na wannan. So ba a maganan mutum in ko mutum yana ko ta yarinya ce kawai ɗan faɗuwa ce tana bal, ba ciwo ta ji ba kuma ta kwanta, mutane suka cika akan ta, nan da aka kira ambulance ta ɗauke ta, ta kai ta asibiti. So wannan yana damuna harkar asibiti a gurin hakika, saboda rashin ba da kula yana sa ana rasa rayuka. Sannan cututtukan da bai kamata su jikkata mutum ba za ga sun jikkata saboda rashin system. Wannan ma yana damuna har ga Allah. Ina ta tunanin wace hanya zan iya bi harkar lafiya. To harkar lafiya da kake gani harka ne na system wanda yake da faɗi. Kana buƙatar ita gwamnati, kana buƙatar gwamnati, Ta zama cewar ta zama a shirye take ta zuba abin da ya kamata a harkar lafiya. Cikin ikon Allah muna gani wasu wuraren ana yi, cikin ikon Allah abin kuma yana mana daɗi. So abu ne mai kyau. Gaskiya ina so in ga wani harka me zan iya kawowa. Sannan kuma in shi kansa harkar lafiya din bayan ta gyaru, ya za a yi bincike, abin da na ɗan samu na ilimin bincike, idan na dawo ya za a yi na iya harka ma da harkar lafiya ɗin, misali da harkar lafiya da harkar kamar da muke magana da kai, harkar masu da magani nan, za mu iya musu wani lab ne namu zai zama cewa yana aiki sosai wanda za mu iya tallafa irin wayannan mutanen. Harkar lafiya, wace irin cuta ce, wata local cuta wace irin locally ake samun ta, an fi samun mutanen mu, wani irin bincike za mu yi a kanta. Kamar in ka kula da rubuce-rubuce da muka yi da dama, mun duba wasu bishiyoyi da suke a Turkey, irin maganin da ake iya samu a cikinsu a Turkey. So mu ma a Afirka da Najeriya akwai irin maganin, akwai bishiyoyin da yake a nan aka fi samu a Najeriya. Irin me za mu iya samu a cikin wannan bishiyoyin, misali me za mu iya samu a cikin su wanda za mu iya amfani da shi locally, mu iya gano cewa mu ma gashi a nan Najeriya ko muna da wata bishiya wacce ana iya samar da magani da ita, wanda har mu iya tura ta, mu sa mata wani suna irin na Najeriya wanda za a tura ta ita ma ya ce mun samu. So wannan harkoki ne gaskiya ina da sha'awar harkar bincike, in ga cewa binciken mu sosai an sa shi a harkar lafiya. Abu na ƙarshe, harkar kasuwanci. Ina da sha'awa harkar kasuwanci, ina sha'awa in ga cewar cikin ikon Allah harkar kasuwanci an tsaftace ta. Tsaftace shi ne gwamnati ta shiga ta dafa musu, bayan Allah nan ta dafa musu, kuna kasuwanci so bara mu dafa muku, mu ba ku ƙarfin gwiwa. In kaya za ku shigo da shi daga ƙasar waje, misali na kamar raw material, abu wanda yake kaya ne za ku yi amfani da shi ku samar da wani abu wanda za a ci ana samarwa a Najeriya, ta rage muku haraji a ciki, ku zo Najeriya ku samar da wani abin da mu ma za mu iya kaiwa wasu ƙasashen waje. Ba ko da yaushe a ce mu muke yi kullum, mu sai dai mu importing ɗin kaya, mu siyo kaya da ƙasar waje. A tallafa 'yan kasuwan mu tunda suna da akwai wanda Allah ya hore musu, ya zama cewa suna da wayewa da za su je, maimakon su je a tai musu kaya ana kawowa, su je su siyo injin. In suka siyo injin, su samu wanda suke sun kware, su taho da su 'yan kaɗan, su zo su koya mutanen mu sana'a. Kaga za a samu aikin yi, mutanen mu za su samu aikin yi sosai, sun daga masana'antu an buɗe kamar yadda mutane da dama suna yi. To so nake a faɗa, na san ana yi, mutane da dama, akwai kamfanonin da sun buɗe kuma mutanen mu suna aiki suna samu. To kuma faɗaɗa wannan harka, amma gwamnati ta taimaka, sai ta shigo. Saboda na ga yadda ake a ƙasashen waje, gwamnati tana taimaka wa yannan mutanen ne, ta ba su aro, ta ba su aron kuɗi, sannan ta ba su aron kuɗi, ta rage musu harajin da za su dinga biya wurin shigo da kaya. Sannan da business ƙanana ƙanana da kake gani, harkar lafiya za ka ga cewa ba ƙyale kowa ya je harka yadda ya ga dama ba. Harka ce kowane business irin ana regulating ɗinsa, gwamnati tana zuba ido ta ga wannan ya wani irin service yake ba mutane. Ba wai kawai ya je ya buɗe guri don ya samu kuɗi ba. Shi fa business ana buɗe shi ne ka taimaka kanka, ka taimaka al'umma. Ba wai kawai kai kuɗin da zaka samu daga business ɗin kake duba ba. In har business ɗinka baya amfanan al'umma, sai dai kai kake amfanan al'umma, ba shi da amfani a wurina kenan. So ina sa ran in samu hanyar da zan iya samun irin wayannan mutanen, abin da ke kwakwalwata, kamar consultation kenan, irin sharing experience ɗin da na samu na ƙasashe da dama da na gani, da abubuwan da na gani da na sani, na iya tattaunawa da su. Ba su na san suna da shi, amma ni ma na taimaka gurin ƙarfafa musu gwiwa, ya zama cewa dan an samu ci gaba ta kowane ɓangare, insha Allah.
Muna fahimta. Wato muna sa ran dai wata rana ko za ka zama wani special consultant ko kuma special advisor kenan, da za ka dinga ba da irin waɗannan shawarwari zuwa ga waɗanda za su iya wato aiwatarwa kenan, ko masu aiwatarwa ko zartarwa.
Ina sa ran In ba da wannan idea da nake ganin tana yawo mun aka ƙwaƙwalwa, ko za ta iya yiwuwa in na bayar sai a gyara, sai su gyara, sai a gani zai iya yiwuwa. Tunda akwai wani abu fa da kake gani, ba komai ne zai iya za ka iya yin sa a waje wai za ka iya ɗauko shi ka yi shi a gida ba. Ba komai ba ne. Akwai abin da ka duba irin yadda yanayin mutanen mu yake da culture mu da irin mindset ɗinmu da komai, akwai irin abin da ana iya yi, mutane za su karɓa. Akwai kuma abin da ka kawo za ka ga cewa mutane maimakon su ga ci gaba wani, za ka ga kamar kana kawo musu wani abin da suka saba yi, kana so ka cuje su.
Daga kan wannan abin. So abin tilas sai ka ɗan rairaye shi. Isa ni ban fiye tunanin wai ɗauko idea da ƙasar wajen kata ba lokacin a zan duba shi gurin mu, tunda ɗan gida ne har yanzu. Duk wani abu da ke faruwa a Najeriya, duk da bana nan, komai na sani. Kullum sai na kira gida, kullum sai na wani abu a gida, sai na ji me yake zuwa yana dawowa. So ina da wannan kamar zuciyar tana gida gaskiya. Kuma menene za a je a yi, ina da wannan.
To Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske da wato ware mana wannan lokaci da kai ka shigo wannan shiri na Yau da Gobe Podcast. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna yi maka fatan alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka da girma, da kuma duk abubuwan da ka saka a gaba Allah ya sahale ya kuma shiga cikin lamarin. Lallai ni kaina na ƙaru kamar yadda na yi bayani cikin wannan tattaunawar, kuma ina sa ran masu sauraron mu su ma za su ƙaru matuƙa akan daga cikin wannan abubuwan da muka tattauna da kai. Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Na gode ƙwarai da gaske a bisa wannan dama da aka bani. Ina fatan da abin da aka na faɗa Allah ya sa. Na gode ƙwarai da gaske.